Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar gizo kashi na 11. Addu'o'in da ta yi a ɗakin Allah ba za ta iya tuna su ba. Binta dai ta sha addu'a ba kaɗan ba akan Allah ya zaunar da ita lafiya a gidan Alhaji Yahaya. Don a shirye Binta ita ce za ta zama sila arzikin su. Sai yanzu take ganin cutar da suka so yi wa kansu a lokacin da Binta ta bijirewa auren Hamud. Alhaji Yahaya alheri ne a gare su. Kuma mahaifin Binta yanzu ya sani, kowa yanzu so yake ya raɓe su. Sannan suna cikin irin wannan alherin Binta take neman kashe aurenta ta fito? Hindu na ɗaga wayar ta ce mata ta taho gida yanzu nan tana son ganin ta. Inda mahaifin Binta ya ringa zabga faɗa yana cewa Hajiya Saratu ta tabbata idan ta je ta yi wa Bintu mugun duka, a faɗa mata saƙonsa ko yaji bai yadda ta yi ba. Hajiya Saratu ta ce masa kai ya damu sai ta gane Bintin. Sannan idan ta dawo ta je gidan su Hamud ta masa gargaɗi ya fita hanyar Bintin. Inda mahaifin Binta ya ce ba sai ta yi haka ba. Shi dai bai yadda Hamud zai yi haka ba. Bintin ce dai ta ringa bibiyarsa. Suna tsaka da maganar Hinda ta shigo gidan, ita ma da fararen haƙoran makanta, har da ɗan gwal ɗinta. Jikinta rawa kawai yake da ta ji abin da Bintin ke shirin yi. Har ga Allah za ta iya cewa ita ce tafi kowa jin daɗin wannan auren Bintin saboda canjin rayuwar da ta samu. Jikin rawa suka shirya suka nufi gidan Bintu. Dan idan ta kama ta bi malamai don ta kafe Bintin a gidan sai ta bi. Hauka take za ta bari Bintu ta kashe aurenta? Da kirta ƙwace Bintin daga hannun Hajiya Saratu da ke ta surfa mata zagi. Bintu. Kuka kawai nake kamar raina zai fita dan ban kawo Alhaji Yahaya zai iya zuwa yi min haka ba. Kuka nake ina rantsewa mama akan zan ɗauko Alƙur'ani na dafa, wallahi Alhaji Yahaya ɗan luwaɗi ne. Inda mama ta kawo baki na duka ta ce, na ƙara faɗa ta ji wallahi sai ta canza min kamanni. Dama yanzu ba mutuniya arziki ba ce ni, akan Hamud nake so na kashe aure na, har nake so na yi wa mijina shari. Haka mama da antin da suka sa na tsakiya suka ringa min faɗa. Mama ta faɗa min saƙon baba, wai har tana za ta min baki idan na kashe aure na. Ba su yadda ma na sa ƙafa na zo gidan ma ba. Ina kuka da birgima suka tafi. Ban taɓa tunanin kuɗi zai iya canza min iyaye har su kasa yadda da ni ba. Idan ma su ba su yadda da ni ba, ya za a ce yayata da nake son ta maye min gurbin ƙawayena ita ma za ta rufe ido wajen yi min faɗa. A yanzu sun fi yadda da magana Alhaji Yahaya a kaina kenan. Ta zan iya ci gaba da rayuwa da Alhaji Yahaya bayan duk burin da na ci ban samu ba? Idan na ce ban yi nadama biyo son zuciya ba, na yi ƙarya. Na yi nadama haɗuwa ma da Tita a rayuwata. Sai yanzu na san Allah ya bani da iyawata ne kawai. Na ɗauka duk abin da na tsara wa kaina zan samu, kuma zai zo min da sauƙi. Ashe daban zan sha baƙar wahala ne. Ina nan a falo har Alhaji Yahaya ya dawo, inda na sha gabansa, na ringa zuba masa Allah ya isa da haɗan da iyayena da yi. Idona ya rufe, na dinga zagin sa ina gwara na shiga duniya na auri kowa da na ci gaba da zama da shi. Dariya kawai ringa min yana, zama da ni fa daram, mutuwa ce dai za ta raba mu. Gwara ki yadda makaman ki ki koya wa kanki sona, ki koya wa kanki yadda zaki faranta min. Idan ba haka ba wahala kawai zaki sha. Daga haka yi nufi ɓangaren sa, na bi shi na ringa zagin sa da tsinuwa kan Allah ya kona shi a wuta. Sai da na ga yayi tsirara yayo kaina, na fita da gudu ne ɗaki na tare da kulle ƙofa. Inda ya ce na ƙara zagin sa na gani, shigo a ɗakin zai ringa yi ringa ladabtar da ni. Tun ina kuka da hawaye har sai da na nemi hawaye na na rasa. Ƙarfi da yaji na koma rayuwar kunci da bakin ciki a gidan Alhaji Yahaya. Da atubtin guduwar da nake yi a banza, don ko ihu zan yi mai gadi baya buɗe min ƙofa. Ban ƙara shiga hankali na ba sai da na ga Alhaji Yahaya ya rantse akan idan na ci gaba da hauka kullum sai ya neme ni ta baya. Tsoron abin da ya ce ya saka na fara haƙura. Dan zan iya kashe kaina duk ran da ya neme ni ta baya. Wasu wasu sai gashi mun tafi wata 3 a haka. Bayan da wanda nake wa magana na faɗa masa halin da nake ciki. Duk inda suka kamata na kai kukan nawa ba mai saurara ta. A yanzu sai na ji so kawai nake yi na shiga duniya. Da daina ci gaba da zama da Alhaji Yahaya, da na sha zuba guba abinci dan ya mutu kawai na huta. Sai kuma zan kai masa abincin sai na ji na kasa, sai na zubar na ɗora wani abincin. Ƙasan zuciyata kuma Ahmad na nan daren a raina. Yanci kawai nake so na samu daga gidan Alhaji Yahaya na waiwaye ta. Bana fita ba a zuwa min gida. Wani irin ramani kamar mai cutar S. Saka yatsa a jikin Alhaji Yahaya har ya zume min jiki. Idan zai kwanta da ni kuwa, na yi ta ruwan zafi kenan. Dan da jikinsa da hannunsa da ke amfani sai ya ji min ciwo. Na tsana komai a rayuwata. Haji nake na fara wa kaina fatan mutuwa kawai na huta da wannan rayuwa. Yaya ta da nake wa dogon message ina faɗa mata halin da nake ciki da manyan rantsuwa.
Idan ta karanta sai ta ce ne haƙuri na zauna, ai rayuwa aure sirri ce. Ashe da Alhaji Haya ruwan kuɗi yake masa daga, ni kuma ina nan ban samu ko biyar ba, sai dai ta ci min shopping. Motoci na biyun ma ya kwaso su ya dawo da su gida. Yau da Alhaji Haya zai sake ni ya karɓe komai ya bani da iya rigar jikina, da na ji daɗi. Ɓarin kaina kullum cikin ciwo saboda tunanin da nake fama da shi. A yau ina zaune ni kaɗai kamar kullum, na ƙura wa TV ido, ba kallo nake ba, tunani kawai nake na ranar da zan sami ‘yancin kaina. Alhaji Yahaya kamar bashi da wata mata, iya ni kaɗai ce matarsa. Hawaye kawai ke zubo min. Ina ji ina ma ana iya mai da hannun agogo baya a lokacin da ban haɗu da Titi ba. Da kila yanzu ina tare da Hamud a cikin wannan gidan nasa, ila ciki ina da shi. Da ko taliya ƙwaya ɗaya shigo min da ita, na san zan sarrafa na ji daɗi. Ina ci ina kallon fuskar sa, ƙaunarsa na ƙara ratsa ni. Tunanin nan da ni ya saka ni tuna da a yanzu yana tare da Amadu, ila ta samu ciki, ila ya manta da ni, suna tare suna cin kuɗi na. Hankalinsa kwance, ni ina nan cikin azabar tashin hankali. Miƙewa ne saboda azabar da na ji ƙirjina na min, inda na je bakin wundan falon na tsaya, ina hango ƙaton compound ɗin gida. Inda mai gadi yake zama da na bala'in tsana a rayuwata, da a yanzu ya rena ni. Na kalla na ga baya wajen, Yarima ma baya nan. Haka wani ƙirjina ya buga da ƙarfi da tunanin da ya darasa a raina. Flat ne a kafata da ɗan kwalin a bayan da na ɗaura a kaina. Na fita waje, har na je bakin gate ban fitar zan ji mai gadi ya daka min tsawa ba. Sai dai har na je bakin gate ɗin na buɗe ƙofar ban ji motsin sa ba. Ina fita waje na ji wani irin sassani iska ya bige ni da na daɗe ban ji irin sa ba. Kafa mai na ci ban baki ba, riƙe waya hannuna ne gam na wuce ƙar gudu da iya ƙarfi na. Gwara na shiga duniya da daina cigaba da zama a gidan Alhaji Yahaya. Amatu. Da inda Binta za ta samu contact da ita, sai da ta toshe ta yi blocking ɗinta. A yanzu ta ɗan samu kwanciyar hankali da nutsuwa, don ta san mijin Bintu ba zai mata da sauƙi ba, ballantana ta samu kwanciyar hankalin waiwayo ta. Gefe guda kuma sai ta ji daɗin yadda wasu daga cikin ƙawayenta suka dinga bawa Binta rashin gaskiya akan faɗan da ta zo ta yi da ita akan ta aure Hamud. Haka suka dinga magana yadda ta butulcewa Hamud, har suka dinga bata shawarwarin ta taimaka ta riƙe Hamud da amana, ta nuna masa soyayya. Amatu kuwa ta dage da ce musu ita ba asaranta da aka yi auren nan ba. Dan dai Hamud ya ƙi ya sake ta ne, da ita ba za ta iya zaman aure da shi ba. Haka wasu dai suka ringa zuga ta, har kuma ta ji tana so ta daina ƙin auren Hamud. Ko hakan zai taimaka mata wajen manta Abdul. Za ta daure ta koyi son Hamud din. A ranar da Hamud ya zo wajenta, ta sai ta ji wani bambara kwai. Don ko da ta fita daga shi har ita sai suka rasa ma me za su ci wa juna. Dan idan a baya ne haka zai zage ya hau mata maganar Bintu. Ita ma ta hau ba sa baki. Wai yau sai gashi wai Hamud din yanzu ya juya ya zama mijinta? Shi ringa ƙoƙarin magana yana faɗa mata shirin da yake yi akan tariyan nata, dan baya so da ita wuce sati a gidan nasu. Amatu kallonsa kawai take dan ta san wallahi duk inda ya so ya nuna mata yana son auren ne, amma deep down ta san ya aure ta ne kawai saboda ya rama abin da Binta ta yi masa. Magana Binta ta ringa masa akan ita har yanzu ba ta da nutsuwar zuciya. Bata ji daɗin auren ta da ya ba, Binta za ta ɗauka amanar ta saka shi. Duk ta faɗa haka ne don ta ga reaction ɗinsa, inda kuwa ta garansa ya yi bala'in ɓaci, ya hau zazzaga masifa akan ta daina masa maganar Bintu. Shi ko sunanta baya so ya ji. A matsayinsa ma namijinta daga yau zai mata gargaɗi kar ta ƙara masa maganar Bintu. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai ta ɗan ji sanyi a ranta da ta ga yadda ya. Don har ga Allah ta gama sakawa a ranta gangan jikinsa ta aura, amma ruhinsa na wajen Bintu. Dan ta san ba zai taɓa yiwuwa ya cire Bintu a ransa farar ɗaya ba. Ai so ba ƙarya ba ne ba. Kamar yadda har yanzu ta kasa cire Abdul a zuciyarta. Haka suka ci gaba da hira, ya ce mata yana ta duba gidajen haya dan ba shi da kuɗin da zai iya ƙarasa gidansa. Inda ta hau addu'a Allah ya hore masa, a zuciyarta kuma kamar ta shaƙe shi dan baƙin ciki. Shi hayo ba wani cigaba da ya samu, kullum a babu. Yanzu wannan ƙaramin gidan ma ba shi da kuɗin da zai ƙarasa. Dan sun taɓa zuwa da Binta ganin gidan a lokacin da ake ginawa, inda Binta ta ringa ƙorafin ƙanƙantar gida, ita kuma ta ringa koɗa gidan, tana faɗa haɗuwarsa. Bayan a zuciyar da dariya ma Binta ke bata, da yadda take son abubuwan 'yan gayu da kuɗi da rayuwar masu kuɗi, sai gashi ta ƙare da Hamud. A shirya abin zai juye ya dawo kanta bata sani ba. Banda Allah ya rufa mata asiri da kuɗin wajen Bintun nan, Allah ya san da ko a kafa aka ɗaura mata Hamud sai ta kunce, dan ta san baƙar wahala za ta sha a gidansa saboda talaucin da yake fama da shi. Ko da ta tashi tafiya 5,000 ya ɗauko ya bata, da kamar ta karɓa, duk da yanzu bata ɗauki 5,000 wani kuɗi ba, dan a yanzu duk sati ana saka mata balance ɗinta na keke napep. Ita dai kamar nan da ɗan wani lokaci za ta zama hajjiyar da take mafarki da buri. Girgiza masa kai ta yi akan ba za ta karɓa ba ya bar shi. Inda mu ne dage mata akan sai dai rainawa ta yi, amma ta dage akan ba rainawa ta yi ba. Kawai tana ganin da hidima a gabansa kuma ita ba wani abu take buƙata ba.
Duk so take ta ƙara tabbatar masa da abin duniya bai dame ta ba. Inda Hamud ya saki murmushin jin daɗi, yana na yi mamakin inda ƙawarki ta ɗauko son kuɗinta. Halin ku ba ɗaya ba ne. Ki yi haƙuri, ina ta so ne miki tambayan nan. Wai me ya haɗa ki da Abdul ne kafin ya ce ya fasa aurenki? Dan na duba na hanga. Na ga hambe zaki masa da ya dace ya fasa aurenki. Bayan a cikin matan zamanin nan za a daɗe ba a sami irin ki ba. Hammi kike masa da zai saka ya ɗauki irin wannan matakin? Amsa ta bashi da ba abin da na masa, kawai Allah ya kadarta ba mijina ba ne ba. Inda ta bashi amsa ya sa Hamud ɗin bai ƙara jan maganar ba, ya ce Allah ya kyauta. Daga aka yi mata sallama ya tafi. A cikin satin ya sami gidan haya, aka je aka yi wa Amatu jere, sai a lokacin Amatu ta ɗan ji sanyi a ranta, dan gidan da ya kama ɗin mai bala'in kyau ne. Har tana mamakin ina Hamud ya samu kuɗin da zai iya kama irin wannan gidan. Washe gari da aka mata jeren ta tare bayan dogon faɗan da Sajiya Amina ya saka mata. Sai da aka watse ta yayi mayafin tana ƙara ganin abu kamar a mafarki. Wai yau ita ce a gidan Hamud a matsayin matarsa? Sai a lokacin Binta ta faɗo mata a rai, ta san a yanzu dole ta haƙura da ɗaukar wani mataki a kanta. Mutsu-mutsu kawai take saboda tamkewar da marar ta yi, dan yayi ta haka ta saka ta a gaba akan sai ta sha wani magani. Gashi dama can tana fama da wa'inda ta sha. Duk da yanzu ta ɗauki shawarwarin da aka bata na nuna wa Hamud so. A faɗa yayi ta in dai ta kwantar da hankalinta, dole za ta ji tana ƙaunar Hamud ɗin. Ko don fitar da su kunya da yi, baya ga haka kuma kamar yana da zuciya yi, har ya fi Abdul, sai dai idan ba shi da shi. Zagaye gidan kawai take tana ƙare masa kallo dan yayi bala'in kyau, duk sai ta ji Mahmud ɗin na neman shiga ranta. Duk bata kawo zai iya abin ƙwarai haka ba, ga danginsa da suke da bala'in kirki, dan sun amshe ta hannu bibbiyu. Albarka kawai suke saka mata, suka dinga cewa ya Allah ba a zalimin zargi ba ne, Binti ta guje shi saboda abin duniya, gashi Allah ya bashi wacce ta fita kuma ƙawarta. Motsin da ta ji na alamar za a shigo gidan ya saka ta kwasa da gudu ta koma cikin ɗakinta ta ƙara rufe kanta ruf. Ko ina ya ɗauki ƙamshi da sanyi, don har AC ne a ɗakin, abin da yake ta ƙara bata mamaki kenan. Tumafin da ke kanta ta ga Hamud ya shigo. Shi kaɗai da farar shadda a jikinsa da ya sha aiki da wani marun ɗin zare. Hular kansa ma marun ce. Ido kawai ta zuba masa tana kallon sa. Sosai Hamud ɗin ya canza gaba ɗaya kamar ba shi ba. Wani kyau ma ta ga yayi sosai. Ga wannan sajen nashi ya sha gyara da ya kwanta. Sai yanzu ta fara ganin dalilin da ya saka Binta ta haukace da san Hamud. Hamud na da kyau sosai. Dan har ya fi Abdul ɗin da kyau nesa ba kusa ba. Ba ma ta taɓa sanin haka Mahmud ɗin ya haɗa ba, sai yau. Ba ta sani ba ko duk dan lokacin yana saurayin Binti ne, amma yanzu sai take ganin sa kamar wani bako. A tsakiyar ɗakin ya ajiye ledojin da ya shigo da su, inda ya zauna daga ɗan gaban kujerar da ake yi haka a gaban gado. Yana Amatu, yau dai gashi a gidana a matsayin matata. Abinda ko a mafarki ban taɓa kawo kaina ma aure a kusa ba, balle ma hannun tunanin wacce zan aura ke ci. Amatu murza zoben hannunta kawai take yi kanta ƙasa. Tana ɗan jin babu daɗi a ranta da yanda ya zauna nesa da ita. Ta ɗauka a gefenta zai zo ya zauna, ya yaye mayafin kanta kamar yadda kowane ango ke yaye wa matarsa mayafi. Magana ya ci gaba da yi da gani ya ba wata soyayya muka yi ba, ballantana mu shaƙu da juna. A yanzu ne za mu bi komai a hankali wajen fahimtar juna har mu shaƙu. Ina fatan Allah ya bani ikon sauke duk wani nauyinki da Allah ya ɗora min. Duk abin da ya kama matsawar bai fi ƙarfi na ba. Insha Allah zan na ƙoƙarin na yi miki. Allah ya kauda fitina a tsakaninmu. Amatu a cikin zuciyarta ta amsa amin ɗin, ta yaye mayafin da ke kanta inda fuskarta ta fito. Dan ta ga alama Mahmud ba shi ma da niyyar tasowa ya yaye mayafin kanta. Idan suka haɗa da shi, inda ya ɗan sakar mata murmushi, ya miƙe yana, ga ɗan abubuwan nan na shigo miki da shi ki ciki watsa ruwa ki kwanta, na san kina buƙatar ki huta. Ni ma wankan zan yi na kwanta. Ki saki jikinki dai. Kin san yanzu nan gidanki ne ballantana na ce baƙunta kika zo. Ya ce yana ɗaukar leda ya yi waje. Amma ta bi shi da ido har ya fice, wani azabar ta kai ce ta ji ya rufe ta. Ta san ba soyayya suka yi ba, amma ai da sai ya ɗan kamanta ba ta kulawar da ake bawa amare. Ko abin da ya shigo da shi ɗin ai sai su ci tare. Idan ta kama ma ya bata a baki, amma saboda ya nuna mata ba san ta yake ba, ya wani hau mata maganar banza, wai za su bi komai a hankali. A ranar haka ta kwanta tana juye-juye, tana tsaki. Sun yi da ɗakin ya ɗauka ya saka take jin wani irin kasala na rufe ta. Da su bashi ta ji ya ɗan bugo ƙofar, ya kira sunanta, wai ta tashi ta yi sallah kar ta makara. Inda ta ja tsaki tare da miƙewa, dan dama ba baccin ta yi ba. Ko da ta idar da sallah, dan gagaɓe gadon ta yi, ta kwashe ledojin ta yi waje. Dama kicin ɗin a falo yake, ta sa duk abin da ya kawo a freezer, ta koma ɗaki ta yi wanka. Idan har ta biyo Hamud haka za su zauna, dan dama ta riga da ta san ba ƙaunar ta yake ba. Amma da kanta za ta jawo hankalinsa kanta. Tunda a yanzu ta ji ya fara shiga zuciyarta. Jiya gaba ɗaya fuskarsa kawai take gani idan ta rufe idanta. Jiya shine karo na farko da Abdul bai faɗo mata a rai ba, ballantana ta yi tunaninsa.
Kwalliya ta yi sosai, ta shafa turarruka, ta fito falon ta zauna. Dan ya ce mata ma za a kawo masa abin karyawa. Gidan ba wani gyara yake buƙata ba dama. So take idan ya fito daga ɗaki ya ganta. Idan ta tsaya nuku-nuku haka za su zauna da shi. Bai fito daga ɗakin nasa ba sai wajen 10 da jallabiya a jikinsa. Ganin da ya a zaune ya saka ya ɗan mata murmushi, ya kaura kansa yana amsa gaisuwar da ta masa. Inda ya zauna a tusita yana, "Ko dai tea zaki haɗa ki sha kafin a kawo abincin karyawar? Na kira su a waya sun ce suna hanya." "Ni ma na jin yunwa, sai dai idan kai zan haɗa wa tea ɗin." Amatu ta ce cikin canza murya, tana wani narkewa. Inda Amadu ya ce mata shi da azumi ma ya tashi, ai duk Litinin da Alhamis yana azumi. Shi ne ko ka faɗa min za ka yi azumi? Kuma yanzu tun da sabon aure kai, ai da ka ɗan haƙura da azumin. Ai wannan ma sai da yawa su gane auren dole kai wa kanka, dan ban taɓa jin wanda aka yi wa amarya ba yau ya hau azumi washe gari. Murmushi Amadu ya yana, "Na riga da na saba da yin azumin ne wallahi. Wai sai ki ce dole ne wa kaina wajen aurenki. Bai kamata ki ringa faɗa haka ba. Ai ba zan ɗora kaina abin da ba zan iya ba." Amatu bata ce masa komai ba, inda falon ya ɗauki shiru, sai da ƙanwa Hamud ta kawo abincin karyawar, Hamud ya koma cikin ɗakin. Suna ɗan taɓa hira da ƙanwa Hamud ɗin, tana cin waina da miyar da ta kawo musu, mai ɗan karan daɗi. Hamud ya fito daga ɗakin a shirye cikin ƙananan kaya. Amatu da inda ta so ta kawo da fuskarta sai ta kasa, haka ta zuba masa ido har ya ƙaraso wajensu. Yana cewa ƙanwarsa mami, ta taya Amatu hira da yamma ta tafi. To ta ce masa, inda sai a lokacin ya kalli Amatun da yake jin idanta a kansa. Cikin sakin fuska ya ce mata zai fita ya dawo. Miƙewa ta tana bar ta raka shi bakin ƙofa, inda suka jera. Hamud ya dinga ɗan matsawa daga jikinta har suka ƙarasa ƙofar gida. Ya fice da sauri yana bari ya je ya dawo. Amatun da take jin kamar ta fasa ihu dan takaici, ta ce me za ta masa na buɗe baki. Ya girgiza mata kai da sauri akan kar ta bawa kanta wahala. A taƙaice a ranar haka Amatu ta zage ta yi girki, duk da ya ce mata ba zai ci ba. Ta jere a falo ta ci uban kwalliya har da jan baki. Ta sa kayan da duk suka fito da halittar jikinta, ta zauna zaman jiran dawowarsa. Dan bil haƙi da gaske take jin ƙaunar Hamud na ratsa ta. Sai dai ko da ya dawo, abincin kawai ya ci, bai nuna ma ya san ta yi kwalliya ba. Ballantana ya ga ƙirjinta da kusan rabi yake a waje. Ko da ya gama cin abincin, ce mata ya zai je ya kwanta, inda Amatu ta nuna masa ita ba bacci take ji ba sai hira. Hamud ko ya dinga kallon TV yana ba ta labarin aikin da yake son ya samu a Lagos su koma can. A san ta gashi da hira sosai ta ce ya ba ta wayarsa za ta kalli hotuna. Mika mata wayar yana ɗan murmushi, yana ba wasu hotuna sai ƙarafuna da injina. Ya ɗan ƙara matsawa saboda jingina da ta yi a jikinsa. Amatu daurewa ta yi don zuciyarta ba ƙaramin sosuwa take da yanda yake mata ba. Bata sanya aka yi wayar ta shiga lock ba. Ta ce masa wayar ta kulle, me ya password ɗin? Password ɗin Bintu ne. Bintu? Bintu ba ka ce? Oh, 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 ba haka nake nufi ba. Kawo na buɗe miki. Hamud. So kawai yake ƙarfafa wa kansa gwiwa da auren Amatun da yi. Da sai da aka ɗaura ɗin kuma ya ji jikinsa ya yi sanyi, don ya san ba ƙaunar Amatu yake yi ba. Da asan ya ɗauki fansa abin da Bintu ta yi masa ya aure Amatun. Da sai da aka ɗaura kuma ya hau yi wa kansa tambayar, me dalilin da ya saka Abdul ya fasa aurenta? Gani yake har me za ta masa da zai fasa aurenta bayan shekarun da suka ɗauka a tare. Yana bala'in ganin hankalin Amatu. Daga lokacin da Bintu ta fara juya masa baya, tana cikin waɗanda suka ringa kwantar masa da hankali. Amma ta ringa bashi hope ɗin zai aure Bintun. Tausayin halin da Amatun za ta shiga ya saka yake jin ba hanyar da zai taimaka mata kanta da ciwon da ya ji sama da aurenta. Ko da ya koma gida iyayensa goyon baya suka bashi 100% da auren da ya yi. Dan ba abin da ba su sani ba game da abin da Bintun ta yi masa. Dan abin ya masifar yi musu ciwo, har ya kai suna jin haushin iyayen Bintun da zargin su ma kwaɗayin abin duniya ya saka suka biyo Bintun, suka aura mata mai kuɗi. Ba abin da ya ƙara masa jin daɗi sama da labarin da suka ji na cewar Amatun ƙawar Bintun ce. Sun san ko yaya ne dai za ta ji labarin dai Hamud dai da gujewa don kuɗi ƙawarta ta aure shi. Hamud kam ba murnar da yake, kawai da ya riga ya aure Amatun da yake fata da addu'ar samun waje a zuciyarsa. Ya kasa faɗa wa kowa halin da yake ciki, don har gobe san Bintu na nan daram a zuciyarsa. Dan duk da ya shafe da wani abu nata da yake da shi, da tunanin da yake bacci da mafarkin yake farkawa. Ya rasa wannan masifar. Duk wanda ya masa magana ta yana nuna masa ya tsane ta, baya so ya ji maganar ta, amma ko sunanta ya ji sanyi yake ji a zuciyarsa. A yanzu kullum cikin addu'a yake akan Allah ya cire masa ƙaunarta a zuciyarsa tunda ta yi aurenta. Yakan ji babu daɗi a zuciyarsa idan ya ji ma ana zaginta akan butulce masa da ta yi. Akan hakan ma ya daina maganar Bintun a gaban Muktar. Da yanzu ya ga yana samun kuɗi sosai, har yake masa kyaututtuka masu nauyin da yake ta mamakin ta inda yake samun irin wannan kuɗin da yake fantamawa da shi. Dan a iya saninsa manyan motoci yake ja, amma yanzu kuma kuɗin kawai yake gani a hannunsa. Wanda burinsa kenan ya ga shi ma ya yi kuɗin. Sai dai ko da yi wa Muktar magana, ce masa ya kar ya damu.
zai masa hanyar da zai samu kuɗi ya kwantar da hankalinsa. A cikin wata 2 ya tamfatsa gidansa mai kyau a garinsu, inda ya ce wa Hamud zai ba shi kuɗi ya ƙara sana shi ginin. Hamud ko ya ci gaba da nace Muktar akan ya masa hanyar da zai samu kuɗin kamar yadda ya samu. Inda ya masa alƙawarin kai ya damu, zai masa, ya daina gaggawa. Duk abin da yake so a yanzu idan bai fi ƙarfinsa ba, ya faɗa masa zai masa. Ba kuma iya shi kaɗai ba, har iyayensa yake yi wa hidima. Ko da ya ba shi labarin auren Amatun da ya yi, da yadda komai ya juye zuwa kansa, Muktar ihun murna kawai ya ringa yi, yana ya ji daɗin auren Amatun da ya yi. Inda Hamud ya nuna masa shi bai san ma ya aka yi auren Amatun ba. Don ko a mafarki bai taɓa kawo kansa auren wata a kurkusa ba, balle ya so wata ƴa mace. Inda Muktar ya ja tsaki, yana shi ya san har yau san Binta yake, kallonsa kawai yake. Binta tana san tana rayuwarta da alhajinta, shi yana nan yana dakon soyayyarta. Idan zai yi wa kansa faɗa tun wuri ya haƙura da Bintu, ya fara nema wa Amatu waje a zuciyarsa. Shi dai auren nan ya masa daɗi, don ya san sai Binta ta ji ciwon auren Amatun da ya yi, kuma shi haka yake so. Hamuda ce zuciya ya sauke, yana shi yanzu duk ba wannan ba. Shi da ba shi da kuɗin aure ya zai da Amatun yanzu? Ko kuɗin sadakin da ya bayar ma a cikin irin kuɗin da ya bashi kyauta ne. Bai san ta inda zai fara ba. Inda Muktar ya ce masa kai ya damu, zai tura masa kuɗi. Shi tunda yanzu ba auren zai yi ba, ya ma zauna a gidansa na wucin gadi kafin ya kammala gidansa. Hamud bai iya magana ba saboda mamakin da Muktar ya bashi, don ko kaɗan bai kawo zai iya bashi gidan ba. Sai gashi ya aika masa da makullin gidan, ya aika masa da kayan sawa mai yawa, ya dan bashi kuɗi a hannunsa akan ya ɗan yi abin da ya dace. Idan an kwana 2 haka ya huta da Amatun na wata 3, sai ya taho Lagos ɗin. A ranar da aka yi wa Amatu jere, haka ya zauna a fala, yana jin ina ma a ce da Binta zai yi rayuwa a gidan ba Amatu ba. Bai san me ya saka ko kaɗan baya son ya hararo wani abu ya shiga tsakaninsa da Amatu ba. Duk wani tilastawa kansa da yake na cire Binta a ransa da cusa Amatu. Abin da ya fara sawa ya ji ta kasa shiga zuciyarsa, bleaching ɗin da ya ga tana yi. Bintu kuwa ba fara bace ba, amma kalar tana da masifar kyau. Da da a ce ta shafa mai, ba mai yadda ba fara bace. Yakan ga kamar mata masu shafa man ƙarin haske ba za su rasa wari ba. Sannan Amatu san bai san me ya saka yake ganin muninta ba. Har wani girgiza kai yake yi idan ya hararo, wai kila wata rana zai iya kai hannunsa jikinta, baya jin zai taɓa iyawa. Bai san ma me ya saka iya Binta yake iya tunawa ko ya gani ya ji zuciyarsa ta harba ba. Amma da zai shiga tsakiyar mata 100 ko tsirara suke ba abin da zai ji. Sai dai tunda har ya aure Amatu, dole ta ƙarfi ya koya wa kansa santa, ko da zuciyarsa ta ki bashi haɗin kai. So kawai yake ɓoye wa Amatu akan baya ƙaunar Bintu. Yana so ya nuna mata shi yana son ta ma, ba dole yi wa kansa ya aure ta ba. Shi ya saka a ranar da ta tare ya yanke ma a ɗakin ta zai kwana. Ko dole ne yi wa kansa, ya san Binta tana can tsohon nan yana ɗibanta. Sai dai ko da ya shiga ɗakin Amatu sai ya na Allah Allah ma ya bar ɗakin nata. Da haka ya samu dabarar cewa Amatu su bi komai a hankali yadda za su samu shakuwa da juna. Duk ya faɗa mata haka ne saboda kar ta kawo akwai abin da zai iya yi da ita a kurkusa. Washe gari aka yi tashi da azumi, yana ganin shine kawai hanyar da zai bi na kaucewa Amadu. Ko kaɗan baya so ta zargi baya ƙaunarta. Tunda ya san shi ya dage aka ɗaura mishi aure da ita, baya so ya wulaƙanta ta. Alhamdulillah, ta ɗan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 12. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like domin ba ta damar cin wannan gasa. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.